Da sanya hannunta a cikin akushin ta fara cin nama. Ba laifi ta ɗan ci naman da yawa kafin ta ture sa gefe. Shi kuwa shayin sai da ta shanye duka na cikin kofin ma. Sannan ta miƙe tana mai kama hanyar bayan ta kai tsaye. Ko minti ɗaya bata yi a ciki ba sai ga ta nan ta dawo. Dare ta doshi kan gadonta tana mai hayewa samansa. Kana ta tankwashe kafafunta a gaban mahaifin nata. Tana mai miƙa hankali da natsuwarta gaba ɗaya zuwa gare shi. Domin kuwa ba ta son ta yi missing ɗin ko kalma ɗaya daga cikin kalmomin da suke a cikin labarin da zai bata. Shi kuwa Sarki Barbaru a hankali ya lamshe idanuwansa, kana daga bisani ya buɗe su akan fuskar ‘yar tasa, yana mai yin gyaran murya. Tukun ya buɗe baki yana mai cewa tashin hankalin ya fara ne a safiyar wata Laraba shekaru 30 baya da suka wuce kenan. Ya ƙarasa maganar da sake lumshe idanuwansa, yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta sake mayar da hankalinta gaba ɗaya gare sa, tana mai jin wani irin yanayi na tsarga mata. Shi kuwa Sarki Barbaru tiryan tiryan ya ci gaba da bata tarihin abin da ya faru tun daga ranar farko da 'yan matan bayin nan suka shigo fada a guje. Sosai ta natsu tana sauraron mahaifin nata. Da farko ta firgita da jin farkon labarin, amma kuma da aka nutsa cikinsa sai ta fara jin yanayinta na sauyawa. Gaba ɗaya zuciyarta na tsinkewa. Yau rana ɗaya da ta taɓa jin wani abu wai mai kama da tausayi na lulluɓe ilahirin jiki da zuciyarta. Lokaci guda guda gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, yayin da idanuwanta da zuciyarta kuma suka dinga hasaso mata fuskokin iyayen da aka ƙwace wa jarirai, tamkar a gabanta abin ya faru. Da ƙarfi ta rumtsa idanuwanta a lokacin da Sarki Barbaru ya zo wurin haihuwar Bir a labarinsa. Babu abin da take hangowa a cikin idanuwanta sai matar da ta haifi jinjirin a cikin jirgi, aka kuma ƙwace mata shi ba tare da ta yanke masa ko cibi ba, domin kuwa babu abin da Sarki Barbaru ya ɓoye mata na daga cikin labarin. Wani irin tausayin Bir ta ji ya lulluɓe gaba ɗaya rai da zuciyarta. Hakika shi ɗin abin tausayi ne, kenan kwata-kwata bai san mahaifiyarsa ba. Asali ma ko ɗumin jikinta bai taɓa ji ba, kana kuma ba zai taɓa saninta ba a rayuwarsa. Ashe wannan dalilin ne ya sanya ya ce mata shi ma bai san ko su waye iyayensa ba, amma ya barta da aikin binciken su. Kai, wannan wani irin rashin tausayi ne haka? Ta faɗa haka a cikin ranta tana mai buɗe idanuwanta akan fuskar mahaifinta, Sarki Barbaru, da har yanzu yake ci gaba da bata labarin. Kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci ba ƙaramin sanyi jikinta ya ba, domin kuwa ta da launin idanuwanta sai da suka sauya. Babu abin da take faman gani face fuskar Bir a lokacin da yake ƙoƙarin haɗa jikinsa da nata. Lokaci ɗaya ta ji gaba ɗaya bugun zuciyarta na sauyawa, yana mai komawa irin yadda yake a duk lokacin da suka kasance a wuri ɗaya da Biyar. Ci gaba da kallon mahaifin nata tai tana mai jinjina girman rashin tausayinsa a zuciyarta. Hakika ba taɓa zatar rashin imanin mahaifin nata ya kai har a iya kashe jariri ba, ba taɓa tunanin zai iya raba uwa da ɗanta ba a lokacin da ta haife sa sai yau. Yau rana ɗaya ita ma da ta fara jin tausayin wani a ranta, ranar farko kenan da imani ya ɗarsu a zuciyarta, domin kuwa bata taso ta ga ana tausayin ba a cikin ahalinta ba, ballantana har ita ma ta yi. Jarumi, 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 ta maimaita sunan har sau uku a cikin ranta saboda tuno lokacin da ya faɗa mata sunan da ta yi. Ko kaɗan bata so ta fara jin tausayinsa ba a cikin ranta. Hakika bawan ya kafa babban tarihi a duniyar bakar masarauta wanda ba zai taɓa shafuwa ba har abadan abada. Kana kuma ya shiga cikin tarihin rayuwarta. Shi ne ya zamto mutum na farko da ya taɓa bata mata rai a duk faɗin duniya. Shi ne ya zama mutum na farko da ya fara sanya ƙwayoyin idanuwansa a cikin nata, har ya faɗa mata maganar da ransa ke so a duniya. Kana kuma ya zamto mutum na farko da ya sanya ta zubar da ƙwalla a duniya, sannan kuma ya zamto mutum na farko da ta tsane sa sama da kowa da komai a duniya. Gashi kuma yanzu ya zamto mutum na farko da ta fara jin tausayinsa a duniya. Hakika yau ɗin ta yarda da cewar shi ɗin jarumi ne tamkar yadda ya faɗa mata. Kana kuma ta zubar da makaman yakinta a kansa domin ko tausayinsa da ya samu gurbi a cikin zuciyarta yanzu. Ba zai taɓa barinta ta yi masa abin da ta yi masa ba a baya, sai dai kuma hakan ba shine zai sa ta juri kowane kalar raini daga gurinsa ba. Hakika muddin ya ci gaba da yi mata abin da ya fara yanzu, to za ta yi watsi da duk wani tausayinsa da ya samu gurbi a cikin zuciyarta, ta yi masa hukunci daidai da irin laifinsa. Kana kuma ko a yanzu tana jin ba za ta iya haƙura duka ba muddin bata samu amsar tambayar ta ba a wurinsa, wato dalilin da ya sanya take jin faɗuwar gaba a duk lokacin da suka yi kusanci da shi, domin kuwa abin ba ƙaramin damunta yake yi ba. Sai dai kuma a yanzu ta ƙudiri aniyar canza salon tambayar tasa, wato dai za ta yi masa ta sanyi ne ba kamar da ba da take masa ta zafi. Ina fatan zuwa yanzu kin fahimci dalilin da ya sanya na hana ki hukunta sa ko? Kana kuma za ki taimake ni wurin ririta rayuwarmu gaba ɗaya. Cewar Sarki Barbaru a lokacin da ya kai ƙarshen labarin da yake bata, yana mai zuba idanuwansa akan fuskarta, yayin da a zuciyarsa kuma yake fatan ta fahimci abin da yake nufi.
A hankali Gimbiya Tasmir ta janye idanuwanta daga kan fuskarsa, tana mai ɗan juyar da kanta gefe. Kana ta fesar da wata zazzafar iska daga cikin bakinta, tana mai lumshe idanuwanta. Yayin da har lokacin kuma take jin zuciyarta na wani irin bugu da ƙarfi da ƙarfi. Tukun daga bisani ta buɗe idanuwan nata tana mai juyowa ɓarin da mahaifin nata yake. Jinjina masa kai ta idanuwanta a kansa, kana daga bisani ta buɗe baki cikin sanyin murya tana mai cewa, "Hakika na fahimci dalilin ka babana, kuma na tabbatar da ba so ne ya sanya ka hana ni hukunta ta ba. Asali ma zan iya cewa babu wani maluki da kake ki a duk faɗin duniyar nan face shi, domin ko shi ne mutum na farko da ya fara sanya ka cikin ruɗu da firgici tun kan ya zo duniya. Shi ne mutumin da yake barazana da duniyarka, kana kuma ya zamto mutumin da ya zame maka ƙarfen ƙafa ta yadda har ya fi ƙarfinka ya kuma fi ƙarfin ikon Ubangiji Gargabilu. Tabbas a yau na shaida baka da wani maƙiyi bayan shi a duniya, sannan kuma na gane babu wanda ka tsana sama da shi a duk duniya, saboda da kana son sa da tun farko ma ba za ka taɓa kwatanta cewa za ka raba sa da mahaifiyarsa ba a lokacin da ta haife sa, domin kuwa gashi nan ni da kake son tunda na zo duniya baka taɓa barin na yi nisa da ku ba, don haka na fahimce ka fiye da yadda kake tunani babana. Kana kuma na yi maka alƙawarin ta ka ririta rayuwarsa daga rana irin ta yau, domin ko yanzu na fahimci rayuwarsa ita ce tawa rayuwar nima, wato gaba ɗayansa dai shine duniyata." Ta ƙarasa maganar a hankali tana mai jin wani irin abu na ci gaba da tsarga ilahirin ƙashi da tsokarta yana kwanciya a jininta. Shi kuwa Sarki Barbar wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke saboda jin da ya yar tasa ta fahimce sa, domin ko a cikin duka maganganun da ta faɗa babu ɗaya da yake ba daidai ba, wato dai ba shi da wani maƙiyi sama da bir a duk faɗin duniya, saboda shi kaɗai ne ya gagare su a duniya. Cikin tsantsan farin ciki da ya shiga na ganin yar tasa ta fahimce sa, ya miƙa hannunsa duka biyu yana mai janyo ta jikinsa. Kana ya rungume ta tsaf yana mai shafa lallausar sumar kanta, yayin da ita kuma ta lumshe idanuwanta tana mai sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, gidan gwamna. Sosai farin ciki ya lulluɓe Bilu mara misaltuwa a lokacin da ɗinta ya mata bayanin yadda suka yi da su mai martaba. Haka ne yasa tana komawa ɗakinta ta janyo wayarta tana mai fara dokawa Yarima Asad kira, sai dai kuma har ta ringin ta gama bai ɗauka ba. Ko kaɗan bata damu da rashin ɗaga wayarta da yayi ba. Domin kuwa tuni ta saba da hakan, wato dai sai ta yi masa kira har kusan sau uku tukunna yake ɗagawa a koda yaushe dama. Hakan ne yasa ta sake doka masa wani kiran, amma still har ta gama ringin bai ɗauka ba. Bata haƙura ba ta ƙara yi masa wani kiran, wato har sau uku a lokaci guda duk baya ɗagawa. Hakan ne yasa ta barinsa tana mai komawa ta kira Zee, domin ko a tunaninta ko baya kusa da wayar ne shi yasa. Zina ɗaukar wayar ta fara karanto mata abin da ke faruwa. Sosai kuwa ta taya ta murna har tana cewa za ta zo har gidan ta yi mata barka a fili. Haka dai ta yi ta kiran ƙawayenta da suka san Yarima Asad tana ba su labari. Tukunna a ƙarshe bayan ta gama waya da ƙawayen nata ta sake doka wa Yarima Asad kira, amma still bai ɗauka ba. Bata haƙura ba ta sake yi masa wani kiran. Har ta fara shiga sai kuma kawai ta ji ta yanke. Hakan ne ya sanya ta ɗago wayar tana mai kawo ta saitin idanuwanta cike da mamaki. Cikin sanyi ta sake doka masa wani kiran, amma sai ta ji matar nan ta MTN tana shaida mata cewa layin a rufe yake. Wanda hakan kuma yayi bala'in gigita ta lokaci guda, domin ko sai yanzu ta fahimci dama can ya ga kiran nata kin ɗagawa yayi. "Na shiga uku ne Bili, Allah dai ya sa ba haushi Prince ya ji ba." Ta faɗa haka a fili tana mai nemo ɗayar lambar tasa ta doka masa kira da ita. Still switch off ita ma aka ce mata. Aiko take ta duro daga kan gadon da take tana mai ɗora hannuwanta duka biyu a ka. Tukunna ta fara zariya a cikin ɗakin hankalinta a tsantsar tashi. Haka ta gwada kiran wayarsa amma tana jin ta a kashe har dare ya tsala sosai. Tukunna ta haƙura tana mai komawa ta kwanta akan gadonta ba tare da ta iya ko cire kayan jikinta ta sanya na bacci ba. Tsabar tashin hankalin take ciki. Tsoronta ɗaya kar a ce Yarima Asad ya yi fushi da ita ne saboda zuwan iyayenta a gidansu. Haka ta ta juyi akan gadon har zuwa lokacin da bacci ɓarawo ya awon gaba da ita ba tare da ta sani ba. Yau kuwa tun safe tana tashi ta fara shiryawa da niyyar ta je har wurin Asad ta same su a yi ta ta ƙare. Ko breakfast bata tsaya yi ba ta fara shiryawa. Sosai ta yi mugun kyau cikin azababbiyar kwalliyar ta da wasu irin arnan English wears. Dole ne duk wanda ya kalle ta ya sake kallon ta saboda yadda kayan suka yi matuƙar bayyana surar jikinta. Tukunna ta ɗauki ɗaya daga cikin key ɗin motarta tana mai haɗawa da handbag ɗinta wacce ta kasance mahaɗin heel shoe ɗinta da yake sanye a ƙafarta. Sosai ta ji daɗin rashin ganin iyayen nata da bata yi ba a falo, domin kuwa ta sani muddin suka ganta sai dadinta ya tambaye ta inda za ta je. Kana kuma a ƙarshe ya ce dole sai ta tafi da masu tsaronta, wanda ita kuma ko kaɗan ba za ta so faruwar hakan ba saboda yadda Yarima Asad ya tsani ganinta da mutanen, domin ko ya ce babu abin da suke yi sai ƙarin hayaniya da aikin sanya mutane ido. Wannan dalilin ne ya sanya a duk lokacin da za ta je gurinsa take tafiyar ta ita kaɗai ba tare da ta gayyace su ba. Da uwar wuta ta fafar motarta tana mai ɗaukar hanyar da za ta kai ta Asadullah Palace direct, Domin kuwa a can ne take tsammanin za ta haɗu da Yarima Asad cikin sauƙi. Duk da dai ta sani ba lallai ba ne ba a ce ya shigo yanzu da safe. Sai dai kuma a yadda take jin kanta ba za ta taɓa iya haƙura ta zauna a cikin gida ba har zuwa yamma. Gwanda kawai ta je ta yi ta zaman can jiransa har zuwa lokacin da zai zo. A ɓangaren Yarima Asad kuwa bai tsaya a ko'ina ba tun da ya hau kan kwalta yana zuba uban gudu har sai da ya isa cikin jihar Kagul gaban ƙatoton gate ɗin masarautar Fulɗe. Tukunna ya taka birki da ƙarfi daga nesa da gate ɗin yana mai rumtse idanuwansa saboda yadda ya ji gabansa ya yi wata irin mahaukaciyar faɗuwa. Kana kuma sai a lokacin ya fargar da wurin da ya kawo kansa, wanda ko a mafarki bai taɓa tunanin zai sake zuwansa ba a jiya da suka shigo sa. In fact ba bai zata zai iya gane hanyar ba, sai kuma gashi har ya iso ma. Lokaci ɗaya kuma ya fara girgiza kansa yana mai ɗaukar hannunsa ya dafe saitin zuciyarsa da ya je na wani irin mahaukacin bugu da shi. Ci gaba da girgiza kansa ya kana ya buɗe idanuwansa yana mai kallon gate ɗin masarautar da su. Shin me nake shirin aikatawa ne haka ne Asad? Me yake damuna ne? Ina hankali na ya tafi da na kwaso jiki na kawo wannan ƙauyen? To yanzu idan na shiga ciki na ce musu na zo wurin wama? Ya faɗa a bayyane yana mai ci gaba da girgiza kansa, yayin da har lokacin kuma zuciyarsa ke ci gaba da bugu da ƙarfi tamkar za ta hudo ƙirjinsa ta fito waje. Su ko idanuwansa babu abin da suke hango masa face kyakkyawar fuskar Gimbiya Hadiyar. Ka ce ka zo wurin yarinyar jiya ne mana, ko kuwa da akwai wani abin da ya kawo ka ne bayan haka? Zuciyarsa ta ba sa amsar tambayarsa. Da sauri ya girgiza kansa yana mai faɗin, ina kamar ni Asad na ce na zo wurin wata yarinya, yarinyar ma 'yar ƙauye ba gidajiya, to na zo wurinta na yi mata nema tukunna. Ya sake faɗe da ƙarfi yana mai jujjuya kansa. Gaba ɗayansa ya rasa sukuni yayin da har lokacin kuma idanuwansa suke ci gaba da mararin sake ganinta a zahiri. Ya faɗa mata tunaninta ya ƙi barin zuciyarsa ta samu salama. Tun bayan haɗuwarku ta jiya mana, zuciyarsa ta sake ba sa amsa. Allah ya kiyaye, kamar ni Asad na ce ina tunanin wata? Subhanallah. Insha Allah haka ba za ta taɓa faruwa ba. Wannan bakar ranar ba za ta taɓa zuwa ba, domin ko ni Asad na fi ƙarfin na buɗe baki na sanar da wata ƴa mace cewar ina tunaninta. Kai, ba ma a yi ta ba wallahi. Ya faɗi hakan da ƙarfi yana mai dukan sitiyarin motar tare da jin haushin kansa da kansa. Tukun daga bisani ya saurin lailaye kan motar yana mai shirin juya domin ya koma inda ya fito. Yayin da har lokacin kuma zuciyarsa bata fasa bugun da take da tsantsan ƙarfi ba. Why, zuciya zaki ma haka? Me yasa ni Asad zan damu da wata ƴa mace? Me yasa hakan za ta faru da ni? Shin anya ma mutum ce ko ita? Ya faɗa da ƙarfi yana mai ƙara sayan kwana a wurin. Kana ya rumtse idanuwansa da ƙarfi yana mai ganin yadda fasalin kyakkyawar fuskarta take a cikinsu. Ga kuma mafarkan da ya jiya a kanta da suke ta dawo masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Hakan ya sa ya buɗe idanuwan nasa da sauri yana mai fara tafiya, sai dai kuma ko nisa bai yi ba ya take birki da matuƙar ƙarfi ta yadda har sai da ya fitar da wani irin sauti ji kake ƙi. Yayin da zuciyarsa kuma ta ci gaba da bugu da ƙarfi, kana ya sake mayar da idanuwansa yana mai lumtse su da ƙarfi su ma. Saboda tozalin da ƙwayoyin idanuwan nasa suka yi masa da ɗirkeken jan dokin da ya ƙaraso gabansa, yayin da saman dokin kuma ya ga Habu zaune a kansa yana mai jifasa da murmushin farin cikin sake ganinsa da ya. Sai yake da kayan sport a jikinsa yayin da hannunsa ɗaya yake riƙe da sanda, ɗayan kuma riƙe da linzamin dokinsa. Dawowarsa kenan daga gurin wasan polon da yake zuwa, tun daga nesa da ya hango motar a lokacin da take kallon gate ɗin gidan nasu ya gane ko waye mamallakinta saboda lambar da ke ɗauke jikinta da ya gani, sai dai kuma bai tabbatar da shi ɗin ba ne ba har sai lokacin da ya kusa ƙarasowa wurin da yake. A lokacin shi ma kuma Yarima Asad ya jiyo da motarsa domin ya tafi, kasancewar gilas ɗin gaban motar mai haske ne ba kamar sauran na bayan ba da suke ɗauke da baƙin tinted a jikinsu. Durowa ya daga kan dokin nasa yana mai nufo bakin motar Yarima Asad, fuskarsa ɗauke da tsantsar murmushi. Shi ko Yarima Asad tun da ya rumtse idanuwansa bai iya buɗe su ba har yanzu. Ko kaɗan ko kusa bai yi farin ciki da ganin Habu a halin yanzu ba, domin kuwa kwata-kwata bai tanadi kalaman da zai faɗi masa ba idan ya tambaye sa dalilin dawowar tasa, wanda kuma ya san dole ne hakan ta kasance. Hakan ya sanya ya sake rumtse idanuwansa yana mai tunanin abin da zai ce masa idan ya tambaye sa dalilin dawowar tasa. Bai iya buɗe idanuwan nasa ba har sai da ya ji muryar Habu ta tarki dodon kunnensa yana mai faɗin, "Dan uwa, ashe kai ɗin ne da gaske." Ya faɗa cikin tsantsar farin ciki yana mai jingina da jikin ƙofar motar. A hankali Yarima Asad ya fara buɗe idanuwansa da yake jin su sun masa jingim haka. Ji yake ina ma a ce idan ya buɗe idanuwan zai gansa kwance akan gadonsa, wato a ce duk mafarki ne wannan abin da yake faruwa ba a zahiri ba. Sai dai kuma yana gama buɗe idanuwan nasa ya sake yin arba da fuskar Habu tsaye a gabansa. Gaba ɗaya bakinsa ya ga zarfuwa. Ƙaƙalar murmushin yaƙe shi ma yana mai jinjinawa Habu kai ba tare da ya iya cewa komai ba. To amma me ya tsayar da kai a nan ne? Na ga alamun ma kamar shirin juyawa kake yi.
Alhalin kuma ban ga alamun ka shiga ciki ba. Cewar Habu yana mai buɗe murfin motarsa ya ɗora haɓarsa da hannuwansa a samansa. Shi kuwa Yarima Asad hannunsa na hagu ya ɗaga sama yana mai dafe ƙeyarsa da shi. Kana ya buɗe baki yana mai cewa, "I da yake ma har zan wuce ne dama dama." Ya faɗi maganar a can ƙasan maƙoshi ta yadda abin ma sai da ƙyar ya jiyo ta, yana mai tsayawa ba tare da ya kai ƙarshen ta ba saboda rasa abin cewa dai. Kamar ya wucewa za ka yi, sannan kuma dama me? Kaga kawai malam, karya motar mu shiga daga ciki. Ma ƙarasa zancen mu a can ko? Habu ya faɗa yana mai shigewa cikin motar. Ya zamansa a gefen Yarima Asad, kana ya rufo murfin motar ba tare da ya tsaya bi ta kan dokinsa ba da yake a tsaye ba har yanzu. Sai a yanzu ne ya tuna da maganganun Al'amin na jiya da yake faɗin sun ga iri. Ai su ba abin mamaki ba ne gobe ma ya ga sun dawo. Lokaci ɗaya saki murmushi yana mai jinjina kansa, duk da dai bai tabbatar da abin da yake tunani ba akan zuwan Yarima Asad ɗin. Shi kuwa Yarima Asad gaba ɗaya su man zaune a wurin, ta yadda har ya kasa yin gaba ko baya da mota. Ji yake tamkar Habu ya sanya igiyoyi ya ɗaure gaba ɗaya ilahirin jikinsa da su. Sosai zuciyarsa take ci gaba da bugun tara-tara, yayin da har yanzu kwakwalwarsa ta kasa ba su amsar tambayar da zai baiwa Habu idan ya tambaye sa dalilin zuwan nasa. Mu je ko aboki? Ya ji muryar Habu ta sake dukan dodon kunnensa. Hakan ya sa ya ɗan cije leɓensa na ƙasa a hankali, kana ya fara juya motar domin su yi ciki tamkar yadda Habu ya buƙata ba tare da ya ce komai ba. Suna shiga ciki Habu cewa Yarima Asad ya ɗan dakata a nan, kana ya buɗe gilas ɗin mota yana mai kiran ɗaya daga cikin hadiman da ya hanga tsaye a bakin gate ɗin. Sannan ya umarci sa da je ya shigo masa da dokinsa a waje. Kana suka ci gaba da tafiya suna masu nufar fat ɗinsu Habu kai tsaye. A cikin ɗan madaidaicin falon Habu da ya gaji da haɗuwa suka sauka. Bismillah, ga guri ka zauna mana ko? Habu ya faɗa yana mai yi wa Yarima Asad nuni da haɗaɗɗiyar kujerar ƙarfen da take a bayansa. Ba tare da ya ce komai ba sai ɗan murmushin yaƙe da ya sakar wa Habu ya zauna akan kujerar. Shi kuwa Habu juyawa ya zuwa wurin da ɗan ƙaramin firij ɗinsa yake, yana mai buɗe sa ya zaro ruwan jarka a cikinsa tare da ɗan ƙaramin kofi na gilas. Kana ya dawo gaban Asad yana mai buɗe murfin jarkar ya tsiyaya masa ruwan a cikin kwaf ɗin. Tukunna ya ɗago yana mai miƙa masa shi tare da faɗin, "Bismillah aboki, ga ruwa ka fara sha ko?" Still da ya murmushin yaƙe ya ƙara jifar Habu da shi yana mai miƙa hannu ya karɓi ruwa ba tare da ya ce komai ba, domin kuwa bai san abin da zai ce ɗin ba. Shi kuwa Habu miƙewa ya yana mai tafiya ya zauna akan kujerar da take facing ɗin wacce Yarima Asad yake zaune a kai. Har lokacin ya gaza rufe bakinsa saboda murnar sake ganin Yarima Asad da ya a cikin gidan nasu. Shi kuwa Yarima Asad kafa kofin ruwan nan yayi akan labban nasa yana mai fara shan sa. Ba shi ya iya janye kofin daga kan lips ɗinsa ba har sai da ya tabbatar da ya shanye sa tas. Tukunna ya janye sa yana mai ɗan lumshe idanuwansa tare da sakin wasu irin tagwayen ajiyar zuciya. Tamkar wanda ya ci kuka ya more. Ina ka baro min abokina ne da ba ku taho tare ba? Muryar Habu ta daki dodon kunnuwansa yana mai faɗin haka ba tare da ya yi zaton jin hakan daga bakinsa ba. Haka ne ya sa sa buɗe idanuwansa da suke a lumshe yana mai zuba su akan fuskar Habu. Kana ya ɗan fetar da wata sassanyar iska daga cikin bakinsa tukun daga bisani ya ɗan ɗaga labbansa bayan ya sake lumshe idanuwansa yana mai faɗin haka ya ce ba zai zo ba ne, da yake ka san wani lokacin shi ɗin ba wani kirki ya cika ba. Ya samu kansa da faɗin haka yana mai ɗan juyar da kai gefe, kuma ya san nan ɗin zaka zo to? Cewar Habu yana kallon Yarima Asad. Tabbas ko, ya faɗa haka a taƙaice yana mai fatan kar Allah ya sa ya ƙara yi masa wata tambayar. Lallai ne, ai ko idan ka koma ka faɗa masa cewar ni ma duk randa na zo kar ya yi zaton wurinsa na zo, don haka kar ma ya fara cewa zai kula ni. Cewar Habu yana mai miƙewa daga kan kujerar da yake zaune a kai, yayin da shi kuma Yarima Asad ya saki marmashi ba tare da ya ce komai ba. Shi kuwa Habu har ya fara taku daga wurin da yake yana mai yin gaba, sai kuma ya ja ya tsaya lokaci ɗaya yana mai sake juya ɓarin da Yarima Asad yake, kana ya buɗe baki yana mai faɗin, shin wai me ma yasa da zaka koma, me yasa da zaka koma ne bro? Tambayar ta zo wa Yarima Asad a bazata, hakan ne yasa ya ɗago ƙwayoyin idanuwansa da sauri yana mai zuba su akan fuskar Habu. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.